Suna cewa idan aka haifi yaro jariri sai ya rasu, to akan kai shi wata makaranta ta Annabi Ibrahim, kuma zai ceci iyayensa a ranar tashin kiyama. Gaskiya ne?
Wannan magana ba gaskiya ba ce. Lallai mu ma mun ganta a rubuce, aka ce, amma ba ƙur'ani ba ba. Mun ganta rubuce a littattafan malamai, ulama usu'i, miyagun malamai, suka ce idan aka haifi yaro ya rasu yana yaro, za a kai shi makaranta Annabi Ibrahim, can sama take. Sannan idan yaron ya girma, a idan aka in uban yaron ya mutu ko uwar shi, shi wannan yaron ranar kiyama shi zai ceci wannan iyayen nashi. A'a, to ai abun mamaki a nan shine kuma masu karanta wannan hada malamai na Ahlus sunna wanda suka ce Shehu Tijjani ba zai ceto ba, amma kuma sai suka kewaye daga baya suka ce shi wannan yaron zai yi ceto. Shi kuma in ka auna yaron bai taba ibada ba kwata-kwata, bai sallah ba, bai azumi ba, bai zakka ba, bai girma ba, balle ya wani aiki na alkhairi ma tukun. Kaga inda awa za a yi shehin ya shi, sai an samu aikin da shehin ya taba yi. To shi Allah tsarin da ya cewa in dai kiyama ne, yawma la tamliku nafs
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Ka ji shi fa, yawma wuni ne da la tamliku nafsun li nafsin shay'an, ranar da wata rai bata isa ta amfana ma wata rai komi ba. Wal amru yawma izin lillahi, ran nan umarni wurin Allah kawai yake, ba wanda ya isa ya ceci wani. Yawma la yanfa'u malun.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Kaji an kira 'ya'yan ma kai tsaye. Yawma wunin kiyama, la yanfa'u malun, dukiya ba ta amfani, wala banuna, balle 'ya'ya, balle 'ya'ya. Ashe ba yadda za a yi ɗa lahira ya amfane ka, iyaka amfanin kai da shi nan duniya ne. Idan kuma ka ɗauki haƙƙin shi baka yi mai tarbiyya ba, lahira dalilin shi ka je wuta. Amma lahira ya an so ka ga Allah babu, kai ma ka an so shi babu. To sai batun tahiya makarantar Annabi Ibrahim da aka ce tana nan sama. To ita dai ƙasan nan Allah ya ce ƙala fiha ta hayauna.
قال فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون.
Ƙara man wata min ha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Ka mance aka ce kuma alam naj'alil arda kifatan ahya.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا.
Kana nan, muna nan ƙasa da kai, ba inda zaka. Ya ce ƙala fiha ta hayauna, cikin ƙasan nan za ku rayu, wa fiha ta mutuna, kuma cikinta za ku mutu, wa min ha tukurajuna, kuma daga cikinta za a hiddo ku. Kana nan. Aka ce min ha khalaqnakum, daga ƙasa muka halice ku, wa fiha nu'idukum, kuma ciki za mu maida ku, wa min ha nukhrijukum, kuma daga cikinta za mu hiddo ku taratan ukra ranar kiyama. Aka ce kai, alam naj'alil arda, shin ba mu sanya ƙasan nan kifatan mahaɗa ba, a haya'an wa amwatan, matattun da rayun duk suna nan ƙasa. Kifatan ita ce mahaɗai, a haya'an wa amwatan, matattun da rayun duk suna nan bisa ita. Matacce na ciki, mai rai na nan waje yana kekewayawa kan ya cimma wancan. Kana nan ba inda zaka. Ta yaya?
Tambayarsa ta biyu ya ce an ce idan mace ta mutu a wajen haihuwa ita ma 'yar aljanna ce, gaskiya ne?
Eh, in ta yi aikin ƙwarai ba, ba sai lallai wurin haihuwa ba. Duk wanda ya aikin ƙwarai fa dan aljanna ne. In ba kai aikin ƙwarai ba, ba magana fa sai wuta. Batun haihuwa daban.
Eh, ka san masu shahada ne aka lissafa, aka ce in wuta ta taba kona, in wuta ta ƙone mutum yayi shahada, in ruwa suka cinye shi yayi shahada, mace mai haihuwa ta yi shahada, wanda ya mutu yana ƙarami yayi shahada. In bango ya faɗa mutum yayi shahada. Kaga mutanen Annabi Lutu kenan duk sun yi shahada dan bango ya faɗa masu, daga su aka yi aka juye. Fir'auna ma ruwa ya cinye shi yayi shahada kenan. A'a, ga Ƙaruna wanda ƙasa ta kisbe shi. A'a, ana magana kai, addinin Allah ba shirgi da ba da ba ne, sai da aya, misali da kwatance da wayo da azanci da dubara ba su yi munan sai aya.
Gaskiya ne malam.
Duk abin da baka ja aya shi ba, duk daɗi ne wallahi ba mu san shi. Saboda haka idan mutum ya mutu da imani, ba a faɗi salan mutuwa ba ma kwata-kwata, a ce salan mutuwa kaza ita ce za ka je aljanna, ba a faɗi sala ba. In dai maganan mutuwa ce wa mata da inna Allah indahu.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Yaya. Haka. وما تدري. Haka. Ka ji Qur'ani, in dai salan mutuwa ce, Allah ce bai gaya ma salan mutuwa ba, baka san me ya salaka ba, baka san wani gari zaka mutu ba, baka san me ajalin ka ba. Aikin ka kawai, in an je lahira ba a tambaya a ce kai wace sala ka mutu, babu wannan binciken lahira. Wa qul i'malu fa sayara.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون.
Ka je aikin naku ashe shi za a gani, shi za a yi magana akan shi, amma ba salan mutuwa ba. Salan mutuwa Allah ba ruwan shi da wannan, ba zai bincike ka kan wannan ba. A'a, mi kai can shine magana kawai. Amma a tambaye ka ya kai ka iso, babu. Ɓarawo an kama ka kirikiri ga kaya hannunka, ba batun a ce ta kudu ka iso hito ma gidan ko ta yamma ko ta arewa ko ta kudu, ga kaya hannunka, ta ƙare. Wanda ake so ya samu. Amma a ce to yanzu ta kudu ka bullo ma gidan, wannan binciken ba shi. Saboda haka yadda kai aiki shi za a tambaye ka. To yaya mai tambaya ke ci gaba?
Sai wani mai tambaya ta gaba ya ce, malam, mace mai al'ada za ta yi sallah ko ba za ta yi ba?
Za ta yi sallah ƙwarai kuwa. Wannan karatu ne musamman an yi shi, ba za a ce an wuce shi ba tun da kullum ana yi. Na farko Allah ya ba da umarni mata su yi sallah, ya ce masu a ƙimna.
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Nan Allah ne ya ba su umarni ya ce su yi sallah kamar yadda ya ba maza umarni su yi sallah. To ba ka samun wata aya kuma da ta ce ku bari. In Allah ya ce a yi abu, to ba a hanawa sai da aya. To muna bin ka aya daga nan hakka mutu ko mu mutu, ka kawo mana aya, ba ka samunta. To yaya, ci gaba.
Tambayarsa ta biyu ya ce, malam, mai azumi zai kuskura baki ko ba zai kuskure ba?
Ba zai kuskure ba, don an ce tilka hududullahi fala taqrabuha, guda ɗaya ce ta ce haka. Dokokin Allah ne ba a kusanta su, duk wanda ya sa abu ga baki ya kusa ci ne. Na'am.
Tambayarsa ta uku ya ce, malam, idan za a fara alwala wai da hannu ake farawa?
A'a, ana fara alwala ne da huska. Faksilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Idan ka ɗauko, wa in kuntum junuban fadhaharu, idan hannunka ka ɗauko ka wanke shi, to baka riga ka shiga alwallai ba, don ba mamaki hannunka ko akwai wani datti ko barkono ko wani abu mai kama da wannan, sadda kake wanke shi baka shiga alwallai ba. Kamar a kawo ma abinci ne zaka ci, sadda ka fara wanke hannu baka fara cin abincin ba. Ko shi ma wanke hannun cin abincin ne? Saboda haka a lokacin da kake wanke hannu baka shiga alwala ba. Kuma inda zaka lura, ita alwala umarni ne na ibada kawai, ba wai ana magana ka wanke datti ba ne, a'a, aiki ne aka saka. Dan in daga wanka ka hito yanzu, ka gama wanka sai aka kira sallah, shi kenan sai ka ce ka sallah ko ka yi alwala. To akwai datti lokacin tunda ka hito wanka, me za ka yi? Dole sai ka yi alwala. To datti za ka wanke a lokacin? Ko ka ce ma Allah, to ai tunda na yi wanka, eh, bi alwallai ciki.
Jaraba ka aka yi, dole sai ka yi wannan aikin. To yaya?
To, wannan mai tambaya tana da tsayi amma za a takaita. Yana tambaya ne malam, ya ce a cikin Alkur'ani an yi bayani. Ya ce idan mutum ya yi zina, ya yi sata, kuma ya yi kisan kai, duk daga cikin wayannan abubuwan, shin sai kuma Allah ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan har ya zuwa ƙarshe. Ya ce tunda Allah ya yi wannan bayanin, to za a mai da zunubinsa ya zama lada ranar alkiyama? To kuma Allah ya ce ikira kitabaka kafe bi nafsikal yawma har ya zuwa ƙarshe. Ya ce to idan ka anshi wannan littafin naka a ranar tashin alkiyama, za ka ga har da wancan tsofan laifin wanda kai, ko dai ba za ka gan shi ba?
Gaskiya ne, ya yi tambaya mai ma'ana. Na farko, kamar yadda aka ce duk wanda ya wancan aikin zina ko sata ko kisan kai, in dai ya tuba, illa man taba kenan, to fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin, za a canza waɗannan dukkan aikin nasa da yayi na laifi ya koma kyakkyawa. To kyakkyawan nan shi zai gani, don an ce yubaddil, an riga an canza shi. Yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin, shi sayyi'an an canza shi ya koma hasanatin. Saboda haka sadda ka leƙa hasanatin zaka gani. Wa kana Allahu, domin shi Allah ghafuran, mai ruhe laihi ne. Shine ma'ana kalmar ghafuru. Ghafuru ruhewa ne, an ruhe laihin, akwai shi an ruhe shi, an ruhe shi da lada. Rahiman kuma sai ya ji kanka bayan nan. Saboda haka da aka ce iqra kitabaka kafa bi nafsikal yawma alayka hasiba, ba wannan aya ma nake ganin in baka shawara ba. Ya kamata ka kawo mali hazal kitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ya kamata wannan ya kamata ma ka kawo a cikin tambaye, cewa ya aka in an je lahira mutum zai ce wani irin littafi ne la yugadiru sagiratan wala kabiratan, bai ba ƙaramin aiki ba balle babba, illa ahsaha, face duk ya kiyaye shi. To ma'anar ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiban, idan ka karanta ka ga zunubin ka, ka ga ladarka, to kahin a yanke ma hukunci ma Allah ce alayka hasiban, ya ishe ka hisabi wannan, kai da kanka ka san matsayinka. Ai idan kai jarabawa makaranta aka baka result, ba ya an ce wane ka ci ba. Result din in ka diba shi zai gaya ma ko na nawa ka zo. Shine ma'ana alaika hasiba, ya ishe ka hisabi. Kafa bi nafsikal yawma alaika hasiba, ya ishe ka hisabi a yau. Saboda haka zunubin nan ba za a gan shi ba. Abinda za a gani lada in an riga an tuba. Zunubin da za a gani lahira wanda ba a tuba a kan shi ba. Ina fata an fahimta. To yaya?
Sai wani mai tambayar na gaba ya ce, malam, ina son a yawan cikakken bayani ga wato game da sallah. Ana tambaya ta wai idan na ce sai Alkur'ani kaɗai zan yi ibada da shi, to ina na ga yadda za a yi sallah idan aka yi ruku'u ko sujada? Ina na ga yadda za a yi tasbihi subhanahu wa ta'ala, kuma ina za a yi ruku'u, sujada, da kuma yadda ake ɗagowa daga ruku'u da sujada?
Ai duka wannan abun sunan su ma a Ƙur'ani aka gansu. Kace ina ya za a yi ruku'u? A Ƙur'ani ma aka ga sunan shi, warka umar raki'ina. Ina za a ga sujada? A ciki aka ga ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu. Ina aka ga ɗagowa? Fatawakkal alal azizir rahim allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidina. Ai sujada ya aje goshi a dawo, duk a cikin Qur'ani aka gani. Ƙaramin sani. Ai duk wannan labarin da kake yi komi cas yake cikin Qur'ani. Karatun da ya rage a yi. To yaya?
To wannan tambayar kusan an ansa ta dai, magana kuskuren baki ce.
To yawa, sai tasbihi. Ya ce to ya za a yi a yi tasbihi? Allah sarki, tsuntsu ya fi ka hankali kila, domin Allah ya ce Alam tara anna Allah yazidu lahu man fi samawati wa man fil ardi wa tayru mi safa.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه.
Kaji Allah ce abin da ke cikin samai da ƙasa duka suna wa Allah tasbihu. Sai aka ce kai wa ɗairu hada tsuntsaye safatin suna sahu. Sai Allah ce kai kullum qad alima salatahu. Allah ya ce tsuntsayen nan Allah ya san sallar su wa tasbihahu da tasbihun su da suke yi, kuma ba su da qawaidi. Kullum qad alima salatahu, tsuntsayen fa Allah ya ce na san sallar su. Eh, sai aka ce kai duk abin da ka sani ma annal komi da komi ya tafayya'u zilaluhu anil yamini wa shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakirun. Saboda haka yusabbihu lahu ma fi samawati wa ma fil ard, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi malikil quddus al aziz al hakim. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa huwa al-aziz al-hakim. Abun da ke cikin sammai da ƙasa duka yana yin tasbihi kuma ya gane. Walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karhan. Kai ne kawai baka gane ba.
Allah ƙara gane da mu. Allah ƙara ilimi.
To kai da baka gane ba sai Allah ya gaya maka. Izin harko ya ce sabbi hisma rabbika.
سبح اسم ربك الأعلى.
Ka ji umarni ka yi tasbihun ubangijinka la'ala maɗaukaki. Daga yau ka gane. To yaya?
Wannan mai tambayar yana tambaya ne ya ce, malam, ina hukuncin wanda ke kaɗa yatsa a wajen sallah?
Eh, a littafi ya gani cewa haka idan yana haka da yatsan nan wai shedan iya kewaye zai ga kamar gora ce ake ma haka. Eh, duk waye shedan da hikimar shi wanda ya sa hannu wajen halakar da adawa da samudawa da ashabul aika da qaumu tubba'in, duk girman fir'auna, amma kai ka zo kana yatsa haka. To Allah ya ga mana in kana son kore shedan waya ake ne. Rabbi a'udhu hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
Karatunmu yana baya kaɗan cewa aka ka ci gaba da bautar Allah, ana nan ana nan wa qurrat idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu alamu bima yasifun. Sai ya ce yaya?
وقل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Dole. Ka ji abun kore shaidan. Rabbi ka ce Allah a'udhu bika, ina neman tsarin ka min hamazati shayatin, daga fisge fisgen shaidan, duk yadda zai kawo min hari Allah tsare ni. Wa a'udhu bika, kuma ina neman tsarin ka rabbi ya Allah ayyahduruni, kada shaidan ya halarce ni. To wannan shine abun da ake a kori shaidan, amma ya tsakam ka zo ka kada haka ba shi, wannan wasa ne, babu shi kwata kwata. To yaya?
To ita wannan tambaya ta yi kama da waccan tambaya wadda aka ansa ta sallah, domin yana magana ne akan bayanin sifar salloli. To duka kuma sai bayani akan sallolin mai raka'a biyu da huɗu, da inda ake bayyana sallah, da inda ake bayyana karatu kamar yadda ya ce, da inda ake ɓoyewa, da inda ake zama na biyu, da inda da sauran dai sifofin sallah dai.
Wannan duka inda ake bayyanawa da inda ake ɓoyewa, wannan duka a ƙawa'idi ne. Don shi ƙawa'idi abin da ya ce Na'am, daga ƙarshe ce.
Bayani. Daga ƙarshe sai ya ce, shin bayanin nan na sama wanda na yi haka yake koko akwai gyara, kamar yadda ya bayyana sifofin sallah?
To ta ba da ma'ana wannan tambayar ko ta ƙarshe?
Eh, ya dai bayanin da yake nan.
Cewa bayanin da ya yi na sama haka yake koko akwai gyara?
Yadda ya ba da haka take a Qur'ani koko akwai canji?
To.
Koko a karanta ta dalla dalla.
Eh, abin da nake so yanzu wannan kalmar da ya ta ƙarshe cewa bayanin da ya haka yake koko akwai gyara, to akwai buƙatar shi bayanin sama a tabbatar da abin da ya rubuta. Kada a ce haka yake kuma ba haka yake ba.
Gaskiya ne.
Kada a ce ba haka yake ba kuma haka yake. Da haka ka bi a hankali takardar sai ka karanta ta duka, ka ga abin da ya rubuta din, sannan sai ka gaya min abin da ya rubuta, sai nan ya a tambaye ni a ce daidai ne ko akwai gyara.
To Gata.
Na.
Ya ce malam, tambaya ta a nan ita ce, a sifa ta kowace sallah, misali ya ce tambaya ta farko, sallah asuba raka'a biyu, fataha da sura, karatu a bayyane. Azahar raka'a huɗu, raka'a biyu na farko fataha da sura, sai raka'a biyu na ƙarshe fataha kaɗai, karatu a ɓoye. La'asar kamar yadda ya yi bayani can baya. Ya ce magariba raka'a uku, raka'a ya ce magariba raka'a uku, raka'a biyu na farko fataha da sura, karatu a bayyane, sai raka'a ta ƙarshe fataha kaɗai a ɓoye. Sallar isha'i raka'a huɗu, raka'a biyu na farko fataha da sura a bayyane, sai raka'a biyu na ƙarshe fataha kaɗai a ɓoye. To iya bayani kenan. Sai ce shin bayanin nan wanda ne a sama haka yake ko ba haka yake ba?
Ba haka yake ba. Kaga ɗazu in muka ce ba haka yake ba, ba mu mai adalci ba, saboda ba mu bi dalla dalla muka ga me yasa ba. In kuma muka ce haka yake nan ma ba mu kyauta ba, don ba mu ga me ke ciki ba. Don haka bayanin da ya ce wannan ɓoye rabi ɗin nan da bayyana wasu daga ciki Kamar yadda ake yi ga al'ada, wannan bai zo a cikin Alkur'ani ba.
Kamar yadda ake dai al'ada.
Abinda Allah ya gaya mana, wala tajhar bi salati.
ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Allah ya ce wala tajhar bi salatika, kar ka bayyana sallarka, wala tukhafit biha, kuma kar ka ɓoye. Ya za kai? Wabtagi baina zalika sabilan, ka nemi hanya tsakanin bayyanawa da ɓoyewa, haka za ka yi karatun sallarka. Kakka ɓoye kuma kakka bayyana. Kowace sallah nan tsaka-tsaki za ka bi. Wani zai iya cewa to wannan kuma wani irin karatu ne a ce abu ka a bayyana ka a ɓoye, to ya za a yi? Sai aka ce ma wabtaki bai na zalika sabila, nan tsakanin za ka bi. Ka mance ciyarwa gidanka aka ce allazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kana bayna zalika mi qawaman. Aka ce kakkai almubazzaranci kuma kakkai kwabro, ka tsaya tsakanin kwabro da mi da almubazzaranci. Ai ka gane wannan ko? Da ka sawo mota sabuwa dal, malejinta na gudu nawa ne? 220. Da ka hau kwalta za ka Kano ko Abuja, takewa ta ka kai ta 220 ɗin duka? Lamba ɗaya ka batta? Mi kai? Wabtagi bai na zalika sabila, wa gaya ma? Wabtagi bai na zalika, da ka kai 120 sai kai tsaye, kuma ga sauran malejin ka rage shi, ga kuma baya baka yo baya ba, sai ka tsaya nan kai shiru. Ko ba ƙurewa ta ba. Kuma da ka zo kwana inda bai dace 120 ɗin ba, ba sai an ja ma aya ko hadisi ba, sai maka ka daga kafa. Wabtagi mi bai na zalika sabila. Saboda haka in ka zo karatun sallah tsaka-tsaki ne, kada ka bayyana da ƙarhi ka yi wauta, kuma kakkai ƙasa ƙasa ya zama ba a ji. Za ka karanta tsaka-tsaki. Dama da aka ce sirri, ai shi sirri ga ƙa'ida ba shiru ba ne.
Tunda ko biyu za ku yi.
Sirri daga farko ya haro da mutum biyu, wani zo mu je mu yi wani sirri. To in ka je sai kai shiru, shi ma ya shiru.
Ba kuri za ku ma juna ba.
Dole sai ka ji magana shi ya ji taka. Kuma ko ba koya kana iya cewa muna sirri ne, shi ma zai iya tambaya kai ce ko sirri kuke yi.
Alamu ma za su nuna mai.
Eh, sai ka tashi. To Allah ya gaya mana shi sirri ba shiru ba ne, don an ce wa asarrun najwa allazina zalamu, sai suka ce mi hal haza illa basharun mislukum, cikin sirrin. Kuma wa iz asarra nabiyyu ila ba'd azwajihi hadisa, sirrin ne suka yi. To shiru suka yi, sai da ma aka ɗauko sirrin aka zo aka ba da labarin shi. To ca aka yi sai mutum ya tsaya tsaka-tsaki. Amma wannan abin da Allah ya haramta ɗin da bayyana wai da ɓoye wai duka a ƙawa'idi sai aka ce sunna ne. Wa sirru fi ma yusarru fihi sunnatun wal jahru fi ma yujharu fihi sunnatun. Aka ce bayyana wai da Allah nan ya hana sunna ce, ita ma ɓoyewar da Allah hana sunna ce, duk a yi su.
Duka Allah hana sai suka ce to kowanne sunna ne. Kuma la ɗin nan korewa ta yi wala ta jahar, sai suka ce wal jaharu fi ma yujharu fi sunnatun, kuma Allah la lamalib yasa ya ce wala ta jahar.
Kar ku yi. Su sun ce a yi annan.
La ce annahiya, wala tukhafit ita ma la annahiya ce, la ce ta hani.
Miyagun bayi.
Allah shi kare mu. Saboda haka sallah idan ka zo yi dukkan waɗannan sallolin wabtagi bai na zalika sabila ne, za ka karanta tsaka-tsakin karatu. Muna fata Allah shi kara mana taimako. Shikenan ko? Na'am.
Da ya ce isha'i raka biyu fatiha da sura.
Yawwa, ƙwarai kuwa Malam Bashir kayi magana. Kamar yadda ya kalkasa abun, ya yi magana kamar yadda dai aka fara a sunna, aka san shi a sunna ko? Idan ka zo, in muka ce sunna hadisi kenan. Sai suka ce in aka karanta Fatiha sai farilla, sai a zo a karanta sura a raka'o'i na farko kenan. Raka'o'i na biyu kuma sai a yi Fatiha kaɗai, ba a haɗawa da sura. Haka suka ce ko? Sannan a ɓoye. Shi kuma Allah da ya zo ya gaya maka cewa ya faqra umma ta yassara min alqur'ani wa aqimus salata wa atuz zakata. Ku karanta abin da ya sauƙaƙa na alqur'ani. To ba abin da ya sauƙaƙa na farko kamar Fatiha. Ita ce sura farko, ga ta kuma da takaitattun ayoyi, wanda kuma duk wanda ya zan musulmi ne ita ce farkon da yake fara sani, don ita ce sura ta farko. Saboda haka wajibi ne mutum ya karanta sura. To abin da ya gaba duk abin da ya sauƙaƙa a wurin shi zai karanta. Idan kana da hali kuma kai kaɗai ne ba tare da ka takura ma wani ko akwai mai jinya ba, kana da hali kuma kana iyawa ka samu doguwar sura ka karanta. Ranar da kake da hali, ran da kuma kake da wani uzuri ko rashin lafiya ko wani abu mai kama da haka nan, ka karanta takaitacce gwargwadon iyawarka. Amma kada ka zo yin limanci zaka zagoranci jama'a, ka zo ka kamo falleliyar sura, ciki akwai marasa lafiya, akwai masu matsalar kafa, akwai masu lalura asama. Wani Allah kawai ya san irin lalurar da yake tare da ita, ya daure zai zo ya sallai. Wani kila ciwon siga gare shi, duk bayan minti kaza sai ya je fitsari. Wani kuma matahi ne. Kai dan a san kai wani ne kawai ka zo ka kama wala tujadilu ahlul kitabi illa billazina. Ai dole billazina zai ce mana, ai jahili ne ai. To saboda haka ka karanta gwargwado inda daddare kuma kana ji da lahiya, tashi kai kaɗai mana cikin daren, ga ƙasar nan ita kai mata karo bakin iyawarka. Ita ƙasar dai tana nan, cikinta aka rufe kakanka, tana jiran jikanka. Muna fatan Allah ka yi mana afuwa, Allah ka yafe mana dukkanin.